Kasantuwar a nan gurin aka faɗa mun, babu wani abun da na shirya gabanin haka. Mai sauƙi ne saboda wanda aka ce na gabatar da shi ɗin ficecce ne. Ko da baka ba da abu sosai ba, kasantuwar kamar yadda na ɗazu Malama Maimuna tana wani kirari cewa al-ma'rufu la yu'arraf, wanda yake fitacce idan ka ce sai ka ƙara fito da shi fili, sai dai ka mai da shi baya. Zai yi sauƙi ka iya caccanka. Baƙonmu ko wanda zai gabatar mana da fefa, kamar da kuka ji kowa ya tashi sai ya ce Sheikh Malam Lawan Maidoki. Ni ba Sheikh ɗin ne ya fi ɗaukar hankalina ba. Ina kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka reni ƙananan 'yan gwagwarmaya ko masu tasowa irin su abokina Malam Abdullahi Abubakar Lamido, da shi da makamantansa suna nan a baje a zube a ko'ina a faɗin Najeriya. Cikinsu har da mai maganar, don yana daga cikin mutanen da in yana magana ina saurarawa tun lokacin da shi bai san ni ba a gurin tarukan IBC, saboda yadda zantukan suke cike da hikima, ba wai hikimar kaɗai ba, za ka ji abin na fitowa daga zuciya ne zuwa ga zuciya, ba daga baki zuwa ga bayan kunne ba. Malam Lawan Maidoki, na san dai ya haura shekara 60. Don ko ba komai ba, ya yi aikin gwamnati har zuwa matakin permanent secretary a jihar Sokoto, wanda daga baya ya ritaya kuma yake riƙe da muƙamin da yake riƙe da shi na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto. Wani abin ban sha'awa don ku gane cewa duk da muƙami ne na siyasa, amma ba wai siyasar ake yi ba. Kowane gwamna daga cikin gwamnonin da suka zo a jihar Sokoto, duk da bambancin a siyasar su, kowa dole haka yake tafiya, ya ƙyale shi kuma ya ƙarfafi abin da yake kai, tun daga gwamnan da ya fara naɗa shi, shine Wamako, zuwa Tambuwal, zuwa gwamnan yanzu. Malam Lawan Maidoki, da ba ni ya kamata in gabatar da shi ba, ga Malam Ahmad Jumba shine mafi kusanci da shi a shekaru da kuma tarayya, domin shine sakatarensa na ƙasa na wannan cibiya. Kasantuwar Malam Lawan Maidoki, shi ya zamto ba wai jagoran ƙungiya yake yi ba, shi galibi za ka ga gamayyar ƙungiyoyi ma yake jagoranta. Abin da ya fice da shi shine Da'awa Coordinating Council of Nigeria, DCCN, wanda ita ma haɗaka ce ta dukkan ƙungiyoyi masu harkokin musulunci inda suke iya haɗuwa su zauna su ɗauki mataki guda. Shine shugabanta tsawon lokaci, Malam Injiniya Ahmad Jumba shine sakataranta. Kamar yadda kuma ɗazu Malam abinan Dr. Hamza yake ishara cewa ba wai a matakin ƙasa ba, a'a, a matakin duniya. A yanzu haka shine mataimakin shugaban wata tawaga abin ita ma gamayya ta ƙungiyoyi masu harka na waƙafi da da'awa, waƙafi da zakka na duniya, wanda ina tsammanin headquarter ta ila tana Malaysia. Na ga taron su suka na ƙarshe ko a Indonesia ne, cikin tarukan su na gani. To Malam Lawan Maidoki shine mataimakin shugaban wannan gamayyar ta duniya, ba wai ta Afirka ko ma ta Najeriya ba. Kamar yadda nake na san kun san babbar cibiyar nan ta musulunci da ke Mina, wanda shehin malami wanda kowa tashi ya gan shi na harkar musulunci ne, sa'a yake wa su Malam Abubakar Gumi, Sheikh Ahmad Lemu. Wannan gidauniya ta Islamic Educational Trust, bayan rasuwarsa, Malam Lawan Maidoki shi ne ya mai gurbinsa. Ku gane girman abu, ya maye gurbin Sheikh Ahmad Lemu a matsayin ciyaman na BOT na wannan abu. Jagoranci kuwa harkar matasa, ya jagoranci ƙungiyar ɗalibai na Najeriya, wanda a lokacin su abokina Malam Abdullahi yana sakandare da makamantansu. Saboda haka abubuwansa da yawa ƙwarai da gaske, duka muna kallonsa a matsayin senior brother, balma in wani lokaci Aka ce baba ba a yi laifi ba, saboda yadda ya jima yana wannan harkar. A ƙarshe gidansa gaba ɗaya, ba wai shi karan kansa ba, domin za ka iya gane mutum da gaske yake, zamto cewa daga waje da cikin gida duka abu ɗaya ake. Gidansa da iyalinsa ita ma wata 'yar gwagwarmaya ce wacce da na san za ku je Sokoto ko ai wani taron abu na ƙasa, za ku ganta ta tsaya kamar yadda Malam Lawan ke tsayawa. Hakan nan 'ya'yansa. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan ayyuka da ya gabatar da wanda kuma sauran 'yan uwa ke gabatarwa ya zamto cewa sun samu karɓuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin dama duka ƙarshen manufar kenan, kuma ya zamto cewa wannan abun yana amfanar al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan shine a taƙaicen taƙaicen taƙaitawar abin da ƙwaƙwalwa ta iya bani yanzu yanzu kan Malam Lawal Maidoki. Saboda haka da wannan nake gayyatar injiniya. In na ce injiniya, shi injiniya ne da gaske. Injiniya ne da ya riƙe wata hukuma ta dama-damai. Ina tsammanin haka ake faɗa da Hausan mu ta gwaranci a nan Bauchi. Jam'in dam ko na da Gwaranyo ne ko a nan a Sokoto, irin da hukumar haɗe da jama'ar River Basin, shi seasonal abin nan Sokoto River Basin irin namu na haɗe abin nan na gwamnatin tarayya ne fa. Daga baya ya riƙe ya dawo jiha. Saboda haka shi injiniya ne, ɗan gwagwarmaya ne, kuma gashi ya shiga harkar al'umma. Da wannan nake gayyatar Malam Injiniya da Lawan Maidoki zuwa gabatar da wannan lacca da aka yi mata take a cewa ƙalubalen gudanarwar ƙungiyoyin zakka da waƙafi. Falyatafaddal sheku mashkuran ma'ajura.